الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 16 ga watan biyu ko ga watan huɗu a Gregorian kalanda 2022. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Juma'a na Miyatti da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan anguwar Bolari a kan titin Maitama Yusuf Sule Street. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, a mun kwana a nambar aya ta 62 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Waqi'a. Yau kuma za mu tashi kan nambar aya ta 63 insha Allah. Alarama, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Na'am.
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a fara'aitun ma tahrusun, ku bani labari mana dangane da abin da kuke nomawa. A antum tazra'unahu, shin ku ne kuke tsirar da shi, kuke ainihin wato fito da shi daga cikin ƙasa? Am nahnu zari'una, ko kuma mu ne muke fitar da shi, muke tsirar da shi daga cikin ƙasa? Launa sha'u, Allah ce da mun ga dama, laja'alnahu hutaman, da mun mayar da shi karmami wanda ba shi da wani amfani, ya bushe ya ƙeƙashe tun kafin ya kai matakin nuna, ya ainihin wato ƙeƙashe ya bushe ta yadda ba zai muku amfani ba. Fazaltum tafakkahuna, sai ku wayi gari kuna mamaki, ai ta ta'ajjabuna, kuna mamaki, kamar yadda Ibnu Jarir ya fassara. Wasu suka ce tandamuna, ai fazaltum tandamuna, kuna nadama akan abin da ainihin wato ya faru ko kuma abin da ya kasance da ku dangane da a matsalar bushewarsa. Wasu suka ce fazaltum talumuna anfusakum, wayi gari kuna ainihin wato ko ta talawamuna, Ko talawamuna, kuna zargin kanku, ko talumuna anfusakum, kuna zargin kawunanku, shine fazaltum tafakkahun. Inna lamughramun, za ku waye gari kuna cewa lalle mu mun tafka mummunan asara. Wasu ka ce inna lamughramuna, ai lalle mu ɗin nan wato matsala ta same mu, ai la muhramuna, an haramta mana amfanuwa da wannan ainihin wato amfanin gona. An gane ko? Bal nahnu mahrumun, a'a mu ababan haramtawa ne ga wannan amfanin gona, ba a bar mu muka amfana da shi ba, gashi ya lalace, ya riddige, ya bushe, ya kekashe. Allah ya ce in mun ga dama sai mu busar da shi, mu ƙasar da shi, ya zama karmami, abincin awaki, kafin ya kai matakin nuna ku girbe ya amfane ku, sai a waye gari ya wargaje, ya lalace, ya riddige, ya zamanto hutaman. Shi ne ce a fara'aitumul ma alladhi tashrabuna, ku bani labari dangane da ruwan da kuke sha mana. A antum anzaltumuhu minal muzni, shin ku ne kuke saukar da shi daga giragizai da ainihin wato abin da ya shafi wato girgije da gajimare da Allah ke haɗo su daga ainihin wato sama su zubar da ruwa? Am nahnul munziluna, Allah ya ce ko ni ne mu ne muke saukar da shi. Launa sha'u, Allah ya ce da mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya shi ruwan zartsi, ga gishiri ga kanwa a ciki. Ko yanzu aka jika ma ruwan kanwa in ka sha ai ba daɗi ko? To Allah ya ce in muka ga dama ruwan sama sai mu mai da shi mai zartsi wanda ba shi da daɗin sha, in ka sha sai ka ji gaba ɗaya bakin ka wani yin hakan nan. To Allah ya ce da mun ga dama da shi mai da shi haka ruwan zartsi. Falaula tashkuruna, me yasa ba kwa gode mana? A fara'aitumun naral lati turuna, Allah ya ce ku bani labari mana dangane da wutar da kuke kunnawa. A antum ansha'atum shajarataha, shin ku ne kuka kirkiro, kuka samar da, kuka halicci bishiyar da ake samun wuta a jikinta? Yanzu kai baka mamaki yanzu a ce a haɗa wani abu da wani abu kawai in aka kyasta kawai sai wuta ta tashi, baka mamakin wannan? Yanzu wannan kaɗai bai isa ka kaɗe ta Allah da bauta ba. A haɗa wani abu da wani abu wanda wani abu ne na itaciya, wasu itace ne guda biyu kamar yadda za mu zo mu bayani. Malam Mustapha Al-Adawi zai gaya mana wasu bishiyoyi ne a yankin Jaziratul Arab suke, zai cewa ana samun su a tanan. Idan aka haɗa wannan da wannan ana kyastawa sai wuta ta zo. An gane magana da kyau ko? Ko kuma tsakanin dutse da dutse aka gurza su, ko yanzu aka gurza sai ga wuta ta tashi. Kai yanzu abin ya kai ma ɗan acaɓa yana cikin gudu in ya sauke me standa sai take ta a ƙasa kar kawai sai kaga wuta ta tashi. Ko ba haka ba ne? Allah ya ce ku kuka samar da wannan yanayin da yake samar da wuta ko mu ne? Waye ne ya samar da wannan yanayi? Waye isa ya faɗi yadda ake wutar ke tashi, wutar ke faruwa, ke samuwa in ba musu Allah gwanaye ba? An gane magana da kyau ko? A antum ansha'atum shajarataha, shin ku ne kuka kirkiri, kuka halicci bishiyarta da take samar da wutar? Am nahnul munshi'una, ko kuma mu ne muka kirkiro muka halicci wannan bishiyar? Allah ya ce nahnu ja'alnaha tadhkiratan, mu ne muka sanya ta ta zamanto wa'azi da faɗakarwa a gare ku, wa mata'an, kuma ta zamanto wannan wutar wani abu ne mai ɗan amfani lil muqwina, ga matafiya. Wato wanda yake halin tafiya za ka ga yana neman wuta ko don ya ji ɗumi idan sanyi ya zo, ko kuma a'a guzurinsa ya ƙare, yana ɗan abinci ba halin gasawa ko girkawa ko dafawa, haka zai samu wannan wuta a cikin jeji ya tada ita, kuma sannan ya sarrafa ta ya yi abin da yake buƙata don cetar da rayuwarsa daga yunwa ko kuma wani abu makamancin wannan. Sai Allah ya ce fasabbih bismi rabbikal azim. To tunda haka ne ba wanda ya isa samar da wannan he musu Allah, dan haka to kai tasbihi ga Ubangijinka da sunan Ubangijinka wanda yake mai girma. An gane? Kamar yadda jiya muka fara bayani cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a fara'aitun ma tahruthun, a ku bani labari dangane da abin da kuke nomawa, abin da kuke nomawa. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, shin ku ne kuke tsirar da shi in kun shuka ko mu ne muke tsirar da shi? Jiya mun yi bayani dangane da hikimar Allah wajen yadda Allah Maɗaukakin sarki ke samar da tsiro. Kai ka je ka shuka, shi kuma ya tsirar da shi. Ina fata an fahimta. Kai ka je ka shuka, shi kuma ya tsirar da shi, sannan kuma ka samu ninkin ba ninkin ba ninkin abin da ka mai Ka ainihin wato shuka. Wannan hikima ce ta Allah da falala da daraja ta Allah. Na farko, kai dai aikin ka shukawa ne, amma tsirar da abun ba naka bane, girmar da shi ba aikin ka bane, samar da shi da yawa sama da abun da ka shuka ba naka bane, tsare shi daga ƙwari da tsuntsaye kar su cinye, duka wannan aikin Allah ne. Da Allah ya ga dama, yasa za ku ga a wasu shekaru an yi irin wasu bala'o'i wanda har yanzu Allah yakan ɗan yi wa mutane don ya nuna musu cewa shi kaɗai ne yake iya samar da kwanciyar hankali ga ɗan adam. Sai kaga gona ta yi yabanya, gero ya yi kyau, amma wallahi sai kaga a shekarun baya sai kaga fari daga nan sun nausu, tuncirin don fari yanda ka san hayaki haka za ka gansu. Wallahi in suka zo suka fita kan gona suka yi minti 5 suka wuce, ko kwaɗe ba za ka gani a jikin zangarniyar ba. Sun cinye amfanin, sun cinye geron kurmus gaba ɗaya, sun bar ku da totuwa kawai sun yi gaba. Duk gonar da suka dira, duk gonar da suka dira, in suka yi minti 5 ko minti 10 suka yi gaba, to gonar ta gama yawo. To duk Allah yana so ya nuna mana cewa duk waɗannan abubuwan fa da Allah ke samarwa ganin damarsa ne, in ya ga dama wallahi ba za mu same shi ba. Ko kuma Allah ya turo wasu tsutsotsi mana, kaga tsutsa ta bi sandan gero ko ta bi sandan masara, ta je ta samu kan masara ko kan geron ko kan dawar, ta cinye ta kurmus. Ga sunan tsutsotsi iri-iri. Wani lokaci ma idan Allah ya ga damar jarraba bayansa, sai amfanin ya nuna an girbe shi, an yanke shi, an tare shi a cikin bambi, sai Allah ya tura wata gara duk sai ta cinye geron. Kuna zuwa bayan wata 2, wata 1, wata kwana 20 da girbewa da rufewa, ruwa ya tsagaita, kuna kun tafi da igiyoyi za ku ɗaura dami, kawai sai ku je ku ɗauro totuwa. Wallahi tallahi mana, duk wannan yana daga cikin a antum tazra'unahu am nahnu zari'una, ku ne kuke fitar da abun har ya kai matakin ya nuna ku amfana da shi, Allah ya ce ko kuma mu ne.
فلينظر الإنسان آمه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
To kaji. Na'am. Na'am. Ya isa haka alramma. Allah ya ce fal yanzuril insanu ila ta'amihi, dan adam yayi nazari ya kalli abincin shi mana. Ka kalli gero, ka kalli dawa, ka kalli masara, ka kalli duk wani tsiro da Allah yake yi a wannan doron ƙasa. Allah ya ce anna sababnal ma'a, mu ne muka kuzo ruwa, sabban asalin kuzowa, zubo ruwa asalin zubowa, kwararo ruwa asalin kwararowa. Thumma shaqaqanal arda shaqqa, sannan sai muka kyatsaga ƙasa tsatsagawa, muka kyakketa ta kyakketawa. Fa ambatna Fiha habba, sai muka tsirar da ƙwaya a cikin wannan ƙasar.
فيها حبة.
Ambatna fiha habba.
وعنبا.
Allah ya ce wa inaban, da kuma inabi, wa qadba, da kuma ciyayi da karmami, abincin dabbobi. Na fata an fahimta. Wa inaban wa qadba wa zaitunan, muka samar da zaitun. An gane ko? Wanda Allah ya ce tambutu biduhuni wa sibigin lil akilina ko min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatan wala gharbiyya. An gane? Wa zaitunan, Allah ya ce da bishiyar zaitun, wa nakhlan, da kuma bishiyar dabinai, wa hada'iqa, Allah ya ce da lambuna. An gane? Lambuna gurin dasa gwaiba, ayaba, mangwaro da dai shauransu. Wa hada'iqa gulba, da kuma gulaban ruwa. Bahaushe ma ya ce gulbi ko? Ma'ana gurin da ruwa ke taruwa. Larabci ne sai ɗauko sai mai da shi Hausa. Li'annal Hausa kanu yuhawwisuna Arabiyyati ila Hausa.
عربية.
An gane maganar da kyau ko? Eh, yuhawwisuna ha ila Hausa, wato sai su ɗauki abu sai su jirkita shi sai koma Hausa, ka ɗauka yaran su ne, nan kwa Larabci ne. Kuma ba wai iya Larabci suke wa haka ba, har Turanci suna mara haka, har Fulatanci suna masa haka. Duk wani yare da ka sani a ƙasan nan ko wanda ake ji da shi, to Hausa suna mayar da shi. Ka san yaran nan, yarukan nan akwai kamanceceniya a tsakankaninsu, akwai guraren da suke haɗuwa, akwai guraren da suke rabuwa. Ina fata an fahimta. Yanzu in ka ɗauki albasa, albasa da Bahaushe yake cewa, in ka tambayi mutum me sunan albasa da Hausa, me yake ce ma? To ai albasa ba Hausa ba ne, ko ba haka ba? Akara makallahu, albasa ba Hausa ba ne, Larabci ne, albasulu ne. Ina fata an fahimta. To sai ku nemo ta da Hausa, sai kun nemo ta albashe bashe ko? Eh, yawwa, su almajiri, kaga almuhajir ne ya kamar da shi almajiri. Su alkaki, in ka ce wa mutum me sunan alkaki da Hausa, sai ce ma alkaki, amma asali Larabci ne, alka'ak, sai mai da shi alkaki.
Baya son wahala.
Eh?
Baya son wahala.
Yauwa, saboda ba san wahala. Ka gane ko? Yauwa. To banda Hausa kuma da take haɗuwa da Larabci, sai ka ga hatta Indiyanci yana shiga Fulatanci, Fulatanci yana shiga mai Indiyanci. Yanzu bacci ba shine yara da Fulatanci ba? Bacci. To da Indiyanci kuma bacce. An gane maganar da kyau? Bacce. Akwai kamanceceniya ko babu? Yanzu shammam ba shine raba ba da Fulatanci? Shammam. To da Indiyanci kuma shabnam. Shabnam. Na fata an fahimci magana. To za ku yi layi, za ku biya kuɗin koya muku yare. Ka gani? Yau shammam da Fulatanci, shabnam kuma da me? Da Indiyanci. Kaga suna kama. Na fata an fahimci magana. To haka za ka yi ta samu yaruka suna kama da junansu da dai shauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. To don haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin waɗancan ayoyi cewa a ainihin wato mu ne wanda muka wa zaitunan wa nakhla wa hada'iqa gulba, ma'ana da lambuna da kuma gulabe na ruwa. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce wa faqihatan, da kayan marmari, wa abba ko da kuma abba. Menene abba?
Kayan ƙulƙutu.
Eh, ban ji ba.
Kayan ƙulu.
Ban ji ba.
Ya ce wai Allahu a'lam.
Ciyawa. Akramaka Allah. Wa faqihatan wa abba. Me abba? Sai kun faɗa. Ban karɓi garin ba, bana so. To shine wa faqihatan wa abba, sai ce me?
Mata'an lakum.
Mata'an lakum wa li an'amikum, jin daɗinku da ku da dabbobinku. Wato duk waɗannan abubuwan da Allah ya tattala su ya tara su, ku da suwaye da dabbobinku, ku ku ci 'ya'yan, ku furzar da totuwar dabbobinku kuma su ci, ku ku girba geran, ku yanke, ku cashe dusan da kuma menene ƙaiƙayin shanunku su ci kuma su yi ƙiba, su ma ku yanka kuma ku sake cinyewa. Ko ba haka ba ne? Shine mata'an lakum wa li an'amikum, jin daɗin ku ku da dabbobinku. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka duk totuwar abubuwa da karmamin abubuwa na gona da Allah Maɗaukakin sarki ya hore, idan kai amfani da 'ya'yan da ainihin wato tsiran, to sai kuma karmamin da sosuwar da dusan da ƙaiƙayin sai a tattara kuma sai a bawa dabbobi, su kuma su ci su ƙiba su maiƙo, sai mu sake yankawa kuma da bismillahi sai mu sake danna su a tukunya. An gane magana da kyau ko? Shine mata allakum wali an'amikum, jin daɗin ku da ku da dabbobinku. To Allah ya shirye da mu. To shine yake cewa bal nahnu mahrumuna, lalle mu ababan haramtawa ne, ma'ana an haramta mana.
Am nahnu zari'un.
Am nahnu zari'una kai ko? To shine malam ya ce a fara'aytum ma taharusuna wa huwa shaqqul ardi wa itharatuha wal badru fiha a antum tazra'unahu ay tumbitunahu fil ardi, shin ku kuke tsirar da shi daga cikin ƙasa, Am nahnu zari'una, ay bal nahnu alladhina nuqirruhu qararahu wa numbituhu fil ardi. Mu ne muke fitar tabbatar da shi a cikin ƙasa, ba abin da zai same shi, a sannan kuma mu tsirar da shi. Kun san akwai lokacin da aka yi wata masifa, shuka za ku je ku yi, kafin ta tsiro sai Allah ya sako da tsuntsaye sai su tone shukar su cinye ta.
Inna lillahi.
Wallahi tallahi, kun je kun gama shuka, kuna jira kwana 2 3 su fito, sai ku je ku samu duka hankaki ne da kurciyoyi ne da hasbiyoyi, duk sun bi ramin shukar ɗaya bayan ɗaya, sun tone sun cinye tsabar, sun tashi sun bar ku da rami. Yasa in Allah ya ga damar kashe mutane fa, wallahi minti 5 yayi yawa, kowa zai mutu. Kawai toshe wasu ƙofofi zai yi na yadda kake rayuwa, in ya toshe maganar ka ta ƙare wallahi. Abubuwan da kake samu sai Allah ya danna ƙofar da kake samu, sai ya gaya za ka yi. Ina fata an fahimta. Ba wani ya taɓa karanta aya da take magana akan a ruwa da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inda ya ga dama da sai ya sanya shi ma abin nan gauran.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Qul, Allah ya ce ce ne musu, in asbahatum
قل أرأيتم إن أصبح غورا.
ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran, gaya musu cewa inda za ku wayi gari ruwanku ya zama kafaffe, ya kafe, ka je rijiya babu, ka je kogi ya kafe, ka je abin nan bohol babu, ka je tuka tuka ka tuka ba zai zo ba. In asbaha ma'ukum ghauran, sai Allah ya ce fa man ya'tikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da ruwa wanda yake na marmaro, mai zuwa, mai bubbuga, mai bulbula, wa zai zo muku da shi? Wani kawai sai ce ba sai mu saka mugirbi da abin nan mu tono shi ba, ba tonowa ake a ƙasa ba. Yana rufe bakinsa sai ruwan idanunsa ya kare gaba ɗaya. Kaga sai sa gatari sai ya tono ruwan idanunsa, ko ba haka ba ne? Tunda mugirbi ake, shi abin da ya ɗauka shine tonowa da ake yi ne yake samar da ruwa, ba Allah ne yake samar da shi ba. Ya manta kan cewa nan guda guri ne, nan an tona rijiya a samu ruwa, can kuma sai a tona a rasa. Kuma fa duk guri ɗaya ne, haka ne ko ba haka ba? Yanzu a garin nan a Gombe akwai inda an tona bohol ana samun ruwa, akwai inda an tona ba za a mai ba, ba za a samu ba. Mutanen da jahilci ya kai musu makura sai su ce waya ai Gombe a kwari take, abin da yasa ake samun ruwa ta nan saboda nan kwari ne, abin da yasa ba a samu ta Tumfure saboda menene? Wai gurin tudu ne. Amma da Allah in tambaye ku, shin dutse yana fitar da ruwa ko baya fitar da ruwa? Da Allah, da dutse da Tumfure wane ne ya fi tauri da tudu? Eh, dutse. To ya aka yi Allah ya samar da ruwa akan dutse, bai samar da shi a Tumfure ba? Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? In Allah ya ga dama.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ma albarka ala ramma. Na'am. Don haka muhallin shahidinmu, wa inna min hala ma yashaqqaqu fa yakhruju minhu alma.
منه الماء.
Daga cikin duwatsu akwai wanda yake tsagewa sai ruwa ya fito. To in dai har Allah zai fitar da ruwa a saman dutse inda ba inda ya kai shi tudu, to kaga min babi aula Allah ya fitar da ruwa a Tumfure. Haka ne ko ba haka ba? To Allah kawai bai ba wa mutane yankin Tumfure ruwa ba ne, in ya ga dama yau in aka tona bohol din wallahi za a samu ruwan. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? To mu dinga yarda, don wannan su ne ka'idojin tauhidin. Wato mu dinga yarda Allah ya fi ƙarfin komai, kuma duk abin da kake ganin sa mai wahala ne, to a gurin Allah mai sauƙi ne. Ba laifi ba ne ilimin ɗan adam ya gano masa, bincikensa ya gano masa abu kaza yana faruwa da ƙasa kaza, amma ya dinga bi yana jinginawa wa Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama amma ka ruwan sama Sai fito yake gaya wa sahabbai, yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wani yau ya wayi gari yana mumini da ni, wani kuma yau ya wayi gari yana kafiri da ni. Asbaha mu'minun bi wa kafirun bi, ko?
Asbaha min ibadi.
Min ibadi mu'minun bi wa kafirun. An waye gari yau daga cikin muminai a ciki, daga cikin bayina akwai wanda sun mu yi imani da ni da kuma wanda suka kafirci. Sai manzan Allah ya ce, Allah ya ce fa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza, duk mutumin da ya ce yau an mana ruwa saboda nau'in tauraruwa kaza da tauraruwa kaza, to wannan ya zama kafirun bi mu'minun bil kawakibi, ya kafirce min, ya yi imani da menene? Da taurari. Wa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, wanda kuma ya ce an mana ruwan sama, ina fata ana fahimta, da falalar Allah da rahamarsa, fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawakibi. To kaga wannan yayi imani da ni, ya kafirce wa menene kuma? Taurari. Saboda haka ba laifi ba ne ilimin dan adam ya gane cewa yau waizan nan akwai yiwuwar a samu ruwa, yau waizan nan ba za a samu ruwa ba, amma ya jingina abin zuwa ga waye? Zuwa ga Allah. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? In ba haka ba to sai bokon ka ta kai ka wutar jahannama ta kafirtar da kai daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Dole a jingina abin da Allah. Ilimi ba laifi ba ne, bincike ba laifi ba ne, amma ya zamanto duk binciken mai bincike to kada ya manta da arhamur rahimina. Jama'a ana fahimtar maganar da kyau ko? To wannan shine. Saboda haka a Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce launa sha'u la ja'alnahu hutaman, da mun ga dama da sai mu mai da hikar mami, ai nahnu ambatnahu bi lutfina wa rahmatina wa abqainahu lakum rahmatan bikum, mu ne muka tsirar da shi da tausayin mu da rahamar mu, kuma muka wanzar muku da shi saboda tausayin ku. Walau na sha'u la ja'alnahu hutaman, ai la aibasnahu qabla istiwa'ihi wastihsadihi, ko da mun ga dama da sai mu busar da shi kafin ya daidaitu ya nuna, kuma kafin lokacin girbinsa ya yi. Fazaltum tafakkahuna, ay fassara zalika bi qawlihi inna lamugramuna bal nahnu mahrumun, ay law ja'alnahu hutaman lazaltum tafakkahuna fil maqalati. An gane? Da kun wayi gari kuna mamaki cikin maganganunku. An gane ko? Tatanawwa'una kalamakum fataquluna taratan inna lamugramuna, sai maganganunku su dinga cancanjawa, wani lokaci ku ce lalle mu ɗin nan a lamugramuna, ai bi ma'ana mun samu mummunar asara. An gane magana da kyau ko? Wakila inna lamula'un bina, wa qala qatadatu mu'azzabuna, an azabtar da mu ta hanyar hana mu amfanuwa da wannan. Wa qala Mujahid, malam Mujahid ya ce inna lamugramuna ay mulquna li sharri, an jefa mu cikin menene? Cikin sharri da bala'i. Bal nahnu muharifuna, qala hu Qatada, ay la yanbutu lana malun wala yantabi wala yantajju lana rihun, wato haka ne?
Ribhun.
Ribuhun, wato babu ainihin wato ba mu samu wata dukiyar mu ta tsiro ba, sannan ko ba mu samu wata riba a shukan nan da noman da muka yi ba. Wa qala Mujahid, malam Mujahid ya ce bal nahnu mahrumuna ai mahduduna, an iyakance mu daga abin da za mu samu, an tare mu, ya'ani la hazza lana, ba mu da ainihin wato rabu. Fazaltum tafakkahuna ai tu'jibuna, wato za ku wayi gari kuna mamakin yadda Allah ya busar da abun. Fazaltum tafakkahuna ai tafja'una ko wa tahzanuna ala ma fatakum min zar'ikum, wato za ku dinga mamaki kuna ainihin wato a bakin ciki da damuwa akan abin da ya wuce muku na gonarku da kuma shukarku. Wa haza yarji'u ila al-awwali wa huwa at-ta'ajjubu min as-sabab alladhi min ajlihi usibu fi malihim. Wannan duk zai koma zuwa ga fassarar farko, shine za ku wayi gari kuna mamaki. Ya sama Ibnu Jarir ya zaɓi wannan ainihin wato fassara cewa fazaltum tafakkahuna ai fazaltum tata'ajjabuna, za ku dinga mamakin ya aka yi wannan al'amari ya same ku. Wa hadha ikhtiyaru Ibnu Jarir ko? Fazaltum tafakkahuna ai talawamuna, za ku wayi gari kuna zargin kawunanku. Fazaltum tafakkahuna ai tandamuna, za ku wayi gari kuna nadama. Wa ma'anahu imma alama anfaqtum aw alama aslaftum min adh-dhunubi, wato za ku yi nadama ko dai akan abin da kuka shuka ya fito bai yi amfani ba, ko kuma akai akan abin da kuka aikata na zunubi. Domin daga cikin abin da ke haifar da Matsalolin gona ko matsalolin kiwo ko matsalolin tattalin arziki ko matsalolin rashin tsaro ko matsalolin rashin walwalar mutane, daga ciki akwai zunubai. An gane magana da kyau ko? A yi shuka ba ta yi albarka ba, daga ciki abin da ke jawo haka shine menene? Yawan zunubai. Daga cikin abin da ke sa a yi ta karkashe mutane, a samu matsalar rashin tsaro, yawan zunubai da yawan saɓan Allah. To shi sa a nan sai wasu malamai suka fassara cewa wato za ku wayi gari kuna mamaki, kuna nadamar abin da kuka aikata na noma ko kuma nadamar abin da kuka aikata na zunubi. Qala al-Kisa'i, malam Kisa'i ya ce tafakkaha min al-abdadi, taqulu al-arabu tafakkahatu, Larabawa sukan ce tafakkahatu bi ma'ana tana'amtu, na samu ni'ima, na samu abin da nake so. Wa tafakkahatu bi ma'ana hazintu, kuma yakan zo da ma'anar hazintu, na yi baƙin ciki da abin da ya same ni. Ina fata an fahimta. Kaga kenan an ɗauke shi a nan zai zama bi ma'ana hazintu kenan ko? Amma kaga a can da Allah maɗaukakin sarki ya zo yana magana akan 'yan wuta dangane da cewa a lahira Allah maɗaukakin sarki zai tambaye su, ma'ana sun shiga cikin bala'i, daga cikin abin da suka wayi gari suna yi a nan duniya, suna cikin wato fakihina, suna cikin masu menene, masu farin ciki da jin daɗin abin da suke yi a nan duniya. To kaga a nan fakihina a nan gurin ya zo bi ma'ana ta abin nan tan'amuna kenan, kuna cikin ni'ima, kuna cikin jin daɗi. Amma a nan da ya zo da ma'ana hazintum, wato kun yi baƙin cikin abin da ya same ku. Wato kalmar tafakkaha ko tafakkahatu yana zuwa da ma'ana biyu, wani lokaci ya zo da ma'anar jin daɗi da kuma jin ni'imar da Allah ya ma, wani lokaci kuma ya zo da ma'anar baƙin ciki da damuwar abin da ya same ka. Ina fata an gane. To wannan shine abin da malamai suka faɗa. Allah ya ce a fara'aitumul ma'a allazi tashrabuna, shin ku bani labari mana dangane da ruwan da kuke sha, a antum anzaltumuhu min almuzni, shin ku ne kuke saukar da shi daga almuzin? Aka ce almuzin ana nufin as-sahab, wato girgizan da yake makare da ruwa, wanda yake dab da kuzar da ruwa. To shine ku kuke saukar da shi daga nan, ko kuma mu ne muke saukar da shi? Qala Ibnu Abbas wa Mujahid wa ghairi wahidin, am nahnul munziluna, ko dai mu ne muke saukar da shi? Yaqulu bal nahnul munziluna, bi ma'ana am nahnul munziluna ɗin nan ai bi ma'ana bal nahnul munziluna, wato mu ne muke saukar da shi ba ku ba. Launa sha'u ja'alnahu ujajan ai zu'aqan murran la yasluhu li shurbi wala zar'in. Mun ga dama sai mu mai da shi ruwan zartsi, ruwa mai ɗaci, ruwa mai gishiri, ruwan da ba shi da daɗi a baki kuma ba zai yi kyau wajen shuka ba. Domin daga cikin ruwa idan Allah ya ga dama sai mai da shi ruwan bala'i. Ko tsunami ma ba ruwan bala'i ba ne? Ina ruwa aka maka amma kuma ya zama to mutane matsala, ya danna amfanin gona. Wata gonar za ka je ka same ta diya shi ya biya binne geron da dawar da waken gaba ɗaya. Amma kaga ai mamakon ruwa ne, ko ba haka ba ne? Ko kuma ruwan Allah ya sauke shi da wani sinadari a cikinsa da yake kashe amfanin gona. Zan haka sai ya ta kashe, gahi ruwa ne amma yana ɗauke da wasu sinadarai da ke ƙona amfanin gona. Allah ya ce mun ga dama sai mu mai da shi ruwan haka ya zamto ba shi da wani amfani ga a shan ku, kuma ba shi ga amfani ga gonakinku. Shine Allah yake cewa falaula tashkuruna, ai fa halla tashkuruna ni'matallahi alaikum, me yasa ba kwa gode wa ni'imar da Allah yayi akan ku fi inzalihil matara alaikum azban zulala, ta yadda Allah ya dinga saukar muku da ruwa mai zaki kuma mai kwaranya a ƙasa. An gane? A wani guri cikin suratul Nahl ya ce lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimuna, ko sannan tambutu ko yumbitu lakum bihi zar'a.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Yumbitu lakum bihi zar'a, Allah ya ce wannan ruwa yana tsirar muku da shuka da shi idan ya sauke muku. Wazzaituna yana tsirar muku da bishiyar zaitun, wan nakhla yana ainihin wato ko wan nakhil yana ainihin wato tsirar muku da dangin 'ya'yan dabino, wal a'naba sannan kuma yana tsire muku ko yana tsirar muku da dangin 'ya'yan inabi, wa min kulli thamarati da kuma dukkanin dangin 'ya'yan itatuwa. Allah ya ce inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkaru.
Lalle a cikin haka akwai ayoyi, amma ga wanda suke tunani kuma suke mai da hankali zuwa ga al'amarin Allah. An gane magana da kyau ko? Ubangiji madaukakin sarki ya sake cewa a fara'aitumun naral lati turuna, ku bar labari mana dangane da wutar da kuke kunnawa. Ai taqdahuna min az-zunadi wa tastakhrijunaha min asliha, kuna fitar da ita daga asalinta da tushenta, wanda ba tare da wutar gata ba, amma ku yi amfani da wani abu sai ku samar da ainihin wato wuta din. A antum ansha'atum shajarataha am nahnul munshi'una. Allah ya ce shin mu ne muka samar ko muka halitta wannan bishiya da kuke samar da wuta da ita, ko kuma ainihin wato ku ne kuka samar ko kuma mu ne? Ai bal nahnu allazina ja'alnaha mawda'atan fi mawdi'iha. Walil arabi shajaratani ihdahuma almaraku wal ukhra al'afaru. Ko larabawa suna da wasu bishiyoyi guda biyu, ɗaya ana kiranta almarak, ɗaya kuma ana kiranta al'afar. Idza ukhidha minha gusnani, idan aka ɗauki rassa ko karye guda biyu aka karyi kowace daga ciki, akhdarani wanda suke kwarra, an gane, fa hukka ahaduhuma bil akhar, sai aka gurza ɗaya akan ɗaya, tanasara min bainihima shararun nari, to sai kaga tartsatsun wuta ya fita daga ciki. Wato bishiyoyi ne guda biyu, daga cikinsu larabawa suke iya samarwa da kansu wuta, wanda kamar yadda muka faɗa ɗazu abin ya fi ƙarfin wannan, ya kai hatta duwatsu ana iya samar da wuta daga dutse. Ka ɗauki dutse, falalan dutse wanda yake asalin dutse, ka samu ɗan uwansa ka haɗa su, in ka gurza sai ga ya fitar da wuta. Da wasu hanyoyi da yawa waɗanda a yau an kai mataki a zamanance ana fitar da wuta ta wannan hanyoyin. Wutan nan kuma ku gura, ba Allah yana magana akan ordinary wuta fa da muke magana bane ita kaɗai, hatta wutan NEPA tana daga cikin wannan ma'anar fa. Ina fata an fahimta, domin ita ma Allah ne ya samar da ita, kuma da wani sinadari ake amfani da shi a samar da ita, samar da wutan NEPA ta hanyar ka inji dam ko dam na ruwa inda ruwa ke taruwa, ana sa inji ya juya shi kuma ya fitar da menene? Da wuta. An gane? Ta hanyar duwatsu da karmami da makamashi ana samar da wuta. Ga sunan ilimin muka bila adadin wanda bincike ya nuna ana samar da ire-iren waɗannan abubuwan. To Allah ya ce shin ku ne kuka samar da sinadaran da ake amfani da su wajen samar da waɗannan ko kuma mu ne? Allah kai ne kaɗai ka samar da wannan, ba wanda ya isa ya samar da wannan in ba kai ba. Jama'a an fahimci magana da kyau ko? Duk abin da ɗan adam zai yi ilimi ne kawai ya samu daga gurin Allah wanda zai yi amfani da shi wajen samar da abin da ake bukata a samar da shi. Ai zai mun gaya muku cewa akwai mutumin da ya samar da wutan nefar kansa shi kaɗai a cikin gidan shi. Shi kaɗai a cikin gida, ya haɗa wancan, ya haɗa wancan, ya jona wancan, ya hura wancan, ya lankwasa wancan, ya karya wancan, ya saka gulob gulob da wayoyi, kawai sai ga wuta ta zo. Shi kaɗai, bai jona da nefa ba, bai jona da ko'ina ba, ya yi maganin 'yan nefa. An gane magana da kyau ko? Wallahi malam, kawai sai ga wuta bauta zo ta. Ya kunna, ya sha AC, ya sha fanka, ya sha komai. An gane? Amma da ke ƙasar mu ita ne ƙasar mu, da ya kamata irin wannan aje a zauna a ga ta ina za a bashi kulawa, ya yi mai ya amfanar da al'ummar ƙasa, ya amfanar da kanshi. Amma in ka ga inda yake rayuwa, BBC ta je ta hira da shi, ku bibiyi shafukan BBC za ku ga abu hirar da BBC take yi da sanannu da ƙwararru da masu ilimi. Ka je ka bi shafukan za ka ga wannan hirar da wannan mutum shi da kansa ya janaretin wutan nefa shi a gidan shi. To a ƙasar mu da ya kamata a bawa irin waɗannan mutanen kulawa, ga matasa nan masu basira masu ilimi, amma ina? Saboda tsabar ka gane ƙasar nan ba ta da alƙibla jama'a. Yanzu ku duba a yajin aiki na ASUU, yajin aiki na suwa? Na ASUU. Kwata-kwata abin da waɗannan mutane suke nema a bar wannan yajin aikin gaba ɗaya bai wuce biliyan 250 zuwa biliyan 300 ba. An gane magana da kyau ko?
Wanda an gama wannan yajin aikin, yaranmu su koma su ci gaba da karatu. Amma saboda tsabar ƙasar bata damu da harkar ilimi ba, sai dai a baki ana yin magana, za ka ji sun fara cewa to mu daga cikin abin da muka zo za mu gyara, muna so mu gyara harkar ilimi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, ƙarya ne wallahi tallahi. In har da gaske kuke yi, yanzu harkar ilimi tana cikin halin ƙaƙanikayi, tana nema ta lalace, ta wargaje, ta koma zero digiri. Idan da gaske kuke yi, sai ku zo ku kula da ita, ku gyara ta. Waɗannan ƙungiyar ASUU ɗin suna daga cikin jajirtattu a ƙasar nan wanda sun tsaya tsayin daka wajen gyara harkar makarantun nan daidai gwargwadon iyawa, suna ƙoƙarin ƙwato wa lakcarori haƙƙinsu da kuma makarantun su kansu haƙƙinsu. Gwamnatocin da suka gabata sun taimaka wannan ƙungiya wajen ƙwato wannan al'amari, amma wannan gwamnatin da ta zo ya dace a ce ta samu zama da shugaban ƙasa face to face, a zauna da shi su faɗa masa matsalolinsu. Ko kun san Goodluck Jonathan sanda ya zauna da ƙungiyar ASUU awa 8 suna tattaunawa? Awa 8 ya ba su, su da shi, ba wai wakilai ba, amma fa arne ne, ko ba haka bane? Amma sanda ya ba wa ƙungiyar ASUU awa 8 da su da jami'ansu suna tattaunawa da shi, ana neman mafita da yadda za a gyara al'amura. Amma minti 30 wannan gwamnatin ta ƙi ta ba su a zauna da su, sai dai a turo wasu wakilai waɗanda a cikinsu akwai mugaye waɗanda ba so suke harkar ta gyaru ba. Gani? Yaran mu gashi nan suna zaune a gida, kuma in ka taba mutum wai ce wai talakawa ke wa aiki, a gidan uwarwa kake wa talakawan aiki? Su waye ne talakawan ne? Ko ba haka bane jama'a? Su waye talakawa? Ba su ne ɗaliban da suke zuwa suna karatu? Ya kamata a ce wannan harkar ko menene a ajiye a zo a gyara harkar nan. Akwai harka ƙwaya ɗaya wanda a banza an kashe ya fi biliyan 500 an kashe a kanta a banza. Yanzu kwanan nan haka aka ɗebi wasu kuɗaɗe, manyan kuɗaɗe, aka ba wa gwamnonin ƙasar nan. Harkar nan ya kamata a ce a ɗebi wannan kuɗaɗen a gyara ta, amma an ɗiba an ba su, kuma da yawancinsu ɓarayi ne, cinye kuɗin za su, ba abin da za su yi da kuɗin. Ko ba haka ba ne? Yawancinsu ɓarayi ne, ana ba su kuɗin cinyewa za su. To irin wannan ya kamata ka shafa wa idon ka toka, ka ce yaran nan duk ku koma makaranta, Allah ya muku albarka, me damuwar malaman ku kaza ne, duk a biya. Angela Merkel ba ita ne shugabar ƙasar Germany ba? Yanzu a Germany babu mutumin da ya fi kowa salari mai kyau irin malamin jami'a. Angela Merkel ta ƙara, ta ƙara, ƙara musu, ta ƙara, ta ƙara, ƙara musu. Aka ce ke me yasa, mace ne fa kuma kafira. Aka ce me yasa, ta ce bata ga dalilin da zai sa ta fifita wani mutum a cikin ƙasar ta sama da malami mai karantarwa ba. Suka ce, ta ce domin duk wani ɗan adam da ya zama wani abu a ƙasar nan, malamai ne suka mai da shi haka. Ko ba haka bane jama'a? Akwai wani wanda yake tunƙaho da shi wani ne da ilimi da bincike wanda ba malaman ƙasar ne suka haifar suka ƙyanƙyashe shi ya zama haka ba? To don me yasa ake watsar da sha'aninsu? Kowace sakta ana lallaba ta, idan ta nemi za ta yi bore a bata kuɗi ta ci gaba, amma ban da saktar ilimi. Kuma ku ce wai kuna so ilimi ya gyaru? Ku ce kuna so ilimi ya gyaru? Ta ina ilimin zai gyaru da hakan yadda ake tafiya? Jiya na faɗa muku, ina kuma ƙara nanatawa cewa gwamnatocin da duk suka gabata, idan ASUU ta nemi za ta shiga yajin aiki, ƙoƙari suke su rarrahe ta, in kuma har ta shiga to za su ci gaba da biyan su suna yajin aiki. Amma gwamnatin ƙasar nan ne kaɗai wannan karon ta zo ta ce no pay no work, saboda gwamnatin talakawa ce. Sun ce in dai ba za a yi aiki ba, ba za su biya ba, saboda gwamnatin talakawa ce. Tsakani da Allah jama'a. To muna kira ga shugaban ƙasa da ya ji tsoron Allah da gwamnatinsa generally, da su ji tsoron Allah su waiwaici wannan harkar ta ilimi. A Ajiye duk abin da ake kashe kuɗi a banza a kan shi, a dawo a ba wannan harka muhimmanci, a rarrashi bayin Allah nan, a biya musu bukatunsu, su koma kan bakin aikinsu, su gaba da aikinsu. Amma gaskiyar magana, wannan tsarin da ake tafiya a kai na rashin kula da wannan harkar, wallahi tallahi ba karamar masifa ba ce. Ƙasashen da suka ci gaba ba sa yi wa ilimi wasa, ba sa wa ilimi wasa, suna fifita harkar ilimi akan komai. Yanzu nan idan ka je ka jami'ar Nijar nan, ko wasu malamanmu da suka tafi karatu can, idan ka ga yadda ɗalibi ake mutunta shi da malami, abin zai baka mamaki. Muna magana da wani abokinmu yana Malaysia yana karatu, ya ce malami lecturer wanda aka bashi kula da ɗalibai kamar mutum 10 ko mutum 20, ya ce suna koyar da ku kuma suna biyan ku. Ya ce kowane ɗalibi, akwai ɗalibin da ana koyar da shi yana ɗaukar kuɗin Najeriya naira 150,000. Wannan fa ba malami ba, ɗalibi yana karatu kuma ana biyan shi. Kuma wannan biyan an saka shi a ƙarƙashin malamin shi mai kula da karatun shi, shi yake biyansa. Ka gaya min malamin da zai ɗauki ɗalibai guda 20 yana kula da su, kowanne ɗaya yana bashi naira 150,000 a wata, shi kuma wannan irin wadata shi aka yi? Ko ba haka bane? Amma yanzu Ramadan na Allah, jama'a, Ramadan na Allah, har yanzu bayan Allah nan ba a biya su ba. Ramadan na Allah, yara ga sunan duka a gida sun dawo, kuma ba wanda ya san ranar da za a waiwaici harkar. Ga wani tsari da suka fito da shi wanda tsari ne na zalunci, su da kansu sun tabbatar tsarin biyan kuɗi a wannan tsarin ba daidai ba ne, kuma yana da matsala, kuma an ƙi a cire wannan tsarin a gyara shi. To abubuwa ne ga sunan bila adadin a ƙasar ta zama abin da ta zama, sai dai addu'a, sai kuma faɗakarwa da nusarwa da nasiha. Amma dai mu abin da muke faɗa shine, ko za ka faɗi kai burburwa ka shure ka mutu, ba za mu daina faɗa ba wallahi tallahi. Ka faɗi ƙasa kai ta birgima kana wayyo Allah, na rantse da Allah sai dai ka mutu, amma wallahi ba za mu daina faɗa ba. Ya kamata a zo a dubi al'umma a gyara musu al'amuransu, ba daidai ba ne. Manya-manyan abubuwan da aka yi wa mutane alkawari a ƙasar nan har yanzu an kasa cika komai daga ciki. Ka duba dai harkar wutan NEPA, yadda ta zama la mahalla laha min al-i'rab, ta lalace tana ƙara lalacewa, sai kuma ƙara wa mutane kuɗi ake yi. Ba wutar kuma sai ƙara lafta kuɗi ake yi. A zo a karɓi abin nan a gyara shi, a yi abin da ya kamata, amma an ƙi. Sai surutun banza a gidajen rediyo da surutun banza a kafafen yada bayanai, sai gumaguman arna idan suka yi laifi kotu ta yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai ka ce ka yafe musu. To shi dai Allah dai ya isa ya kwato wa kowa haƙƙinsa ko? To tunda ya isa, to Allah ai ya isa. Allah zai kwato mana haƙƙinmu insha Allah. Dama haka manzan Allah ya ce, ku ba da haƙƙin da yake wuyanku, wa tas'aluna Allah allazi lakum, ko ku roki Allah haƙƙinku kuma Allah ya kwata muku. To Allah mun kawo kuka, Allah ka kwata mana haƙƙinmu. Tunda kai ka isa, to Allah ya isa. Allah ya isa ko bai isa ba? Yawwa, to zai kwato mana haƙƙinmu insha Allah. To shine
Nahnu ja'alnaha tadhkiratan.
Nahnu ja'alnaha, Allah ya ce mu ne muka sanya ta tadhkiratan, wato ainihin wato faɗakarwa da wa'azantarwa, wa mata'an da kuma wato mai amfanarwa, lil muqyina ga suwaye, wato matafiya. Na fata an fahimta. Mu ne muka sanya ta wato tunatarwa da wa'azantarwa da kuma mai amfani wato matafiya. An Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Huraira Allah ya hada mu da shi aljanna yace, naru bani adama, Manzo Allah ya ce wa Abu Huraira, lalle wutar 'yan adam allati yuqiduna, wanda suke kunnawa da ita, juz'an min 70 juz'an min nari jahannama, ɗaya ne daga cikin kaso 70 na wutar jahannama. Faqalu ya Rasulallahi, sai suka ce ya manzan Allah, in kanat lakafiya, to ai ita ma wannan guda ɗayan ta isa. Faqala, sai annabi ya ce innaha qad fuddilat alaiha bi 69 juz'a, ko za a ninninka ta a gobe kiyama da kaso 69. Wato wannan wutar duk bala'in zafin da kake gani, kuma ba muna magana kawai kaga wutar murhun gidanku ka ɗauka ita ake magana ba. A in kana so ka san mecece wuta, da Allah ka je ka injin ashaka inda ake narka siminti, ka ce a nuna maka ina ake janaretin wuta, inda ake narka ƙarfe. Ka tafi inda ake kera abubuwa na ƙarafa. Tafi wannan kamfani da yake Lagos, me sunansa? Eh, Ajaokuta ko auke a Kogi ne ko yana Kogi, Ajaokuta. Ka je ka ce kana neman alfarma a ɗan leƙa ka ga inda ake hura wuta da ake narka ƙarafa. To wannan da ka gani, to ita ce ake magana za a ninka ta sau 70. Na fata an fahimta. A lahira sannan a yi wa kafiri azaba da ita. Yasa kira da muke cewa a gyara, a gyara, a gyara, da mu da muke faɗa ma da kai da muke faɗawa, kowa ƙoƙarinmu shine kar ya haɗu da wannan wutar. Dukkanmu mu samu mu tsira daga wannan wutar. Domin idan su talakawa an ce in ba su ba Allah ba kuma ba su yi wa shugabanni ɗa'a ba, Allah zai ƙona su, gaskiya ne. To su kuma shugabanni sai aka ce in suka cinye dukiyoyin al'umma suka isi abin da ya kamata, Allah zai bar su? Allah zai bar su? Allah ba zai bar su ba. Da haka kowa ana faɗa masa ne don ya ji tsoron Allah, ya ɗauki matakin gyara saboda mu da kai mu tsira gaba ɗaya a gaban Allah. Amma idan aka wayi gari kullum sai dai a ce talakawa su yi ta biyayya, babu laifi, muna nan muna kan biyayya. Ai duk wanda ma ya ce ba ma biyayya, wallahi ƙarya yake, wallahi azzalumi ne, mugu ne. Domin an kai mutane bango a ƙasar nan, irin bangon da ba abin da bai kamata a ce an yi shi ba. Amma kowa yana haƙuri saboda muna da yaƙini cewa ta da hankali da bore da zanga-zanga da kaza ba addinin Allah ba ne, ba sunnar manzan Allah ba ne. Mu ba mu yadda da wannan ba, amma ko ba mu yadda mu ja baki mai shiru ba, mu zama munafukai. Muna ji muna gani ana abin da ba daidai ba kuma mu ja baki mai shiru. Wallahi tallahi wannan ba ta farkin Ahlus sunna ba ne. Duk abin da zaka je ka je ka faɗa, ka je ka faɗa. Ai an jima ba a faɗa ba ma, ko ba haka ba ne? To ka je kai ta faɗa cewa ai ya ce kaza, ya ce kuma gobe zai ce, jibi ma zai ce, gata ma zai ci gaba da cewa. Kawai dole sai an gyara, ba za mu daina faɗa ba wallahi. An gane magana da kyau ko? Wallahi jama'a, wallahi abin takaicin da ke faruwa a ƙasar, kai ba za ka gane wasu matsalolin ba sai kana ɗan fita wasu ƙasashe. Kai kana fita wasu ƙasashe, in ka ga yadda shugabanni suke ƙoƙarin tattalin al'ummarsu da tattalin dukiyar al'ummarsu, abin zai baka mamaki. Ka je ka ga yadda wasu suke more daɗin gwamnati, talakawa wanda ba komai ba suna more daɗin gwamnati, abin zai baka mamaki. In ka ga yadda ake bin haƙƙin ɗan adam a wasu ƙasashe, abin zai tayar ma da hankali in ka ga abin da yake faruwa a ƙasar mu. Duk duniya an yi ittifaki babu ƙasar da za a yi abin da ake a Najeriya kuma a zauna lafiya a wannan ƙasar. Duk duniya ba wannan ƙasar wallahi, sai mu nan Najeriya. Rahmatullahi alaina. Allah ya mana rahama. An gane magana da kyau ko? Amma duk duniya ba inda za a yi abin da ake a ƙasar nan kuma a zauna lafiya a ƙasar, babu wannan ƙasar. Ka je ka ga yadda ƙasashen nan suke walwala, suke jin daɗi. Mutum yana cikin talakawa amma ba shi da tashin hankali, ba shi da tashin hankali. Nan ƙasar Algeria, ka duba dai Algeria dai ƙasa ce ta me? Ta Afirka, daga cikin ƙasashen Afirka, kuma tana daga cikin ƙasashen da suka fuskanci matsala sama da Najeriya. Lokacin da wannan shugaban nasu da Allah ya ɗauki rayuwar shi kwanan nan, wannan shugaban nasu lokacin da ya zo ya ƙarfi ƙasar, ƙasar ta fi Najeriya taɓarɓarewar tattalin arziki da taɓarɓarewar tsaro. Sanda ta kai matakin da kidnappers da 'yan Boko Haram da mugaye su ne masu faɗa a a ƙasar. Yana soja ya zo ya karɓi ƙasar. A lokacin yana ministan abin nan ainihin wato foreign minister, minista na waje, na wajen ƙasar.
Ina fata an fahimta, na harkokin waje. Ya zo ya nemi takarar shugabancin ƙasar, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, kuma ya ƙiya ɗaga wa kowa ƙafa. Kana saba doka zai ɗauki mataki akan ka ko kai waye. Wallahi tallahi cikin shekaru kankani sai ga Algeria ta dawo ana lissafinta daga cikin manya-manyan ƙasashen da ake ji da ita. Muna magana da wani ana ce masa Malam Nasir, yana nan yanzu haka Algeria yana aiki, wani abokinmu ɗan Zamfara ne, yana cewa mutumin nan da ya tashi gidaje kawai, gidaje da ya gina na talakawa don a samar wa marasa gida gidaje, sanda ya gina gidaje guda miliyan 15. Sai je ya share jeji malam, a share jeji kawai sai a kai motoci da kayan aiki ya ce ai ta gini gida ɗai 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 guda miliyan 15 ya gina wa ƙasa a tsawon mulkin shi. Sannan wallahi wannan bawan Allah Malam Nasir ya ce za ka yi tafiya ta kai ta kilomita 700 900 baka taka ramin da ya kai zurfin nan akan kwaltarsu ba. Sannan duk wasu manyan cututtuka da ka sani da ake fama da su a duniya, in dai kai ɗan Algeria ne, free of charge za ka je ka karɓi magani. Idan kana da ciwon koda, free of charge. Kana da ciwon hanta, free of charge. Kana da ciwon suga, free of charge. Kana da ciwon zuciya, free of charge. An gane? Waɗannan cututtukan duka gwamnati ta yi tsarin da za a tallafa wa talaka. Kuma duk duniya babu ƙasar da ta kai Algeria kayan marmari. Akwai kankanar da in aka ce ka ɗaga ta, wallahi baka isa ka ɗaga ta ba a Algeria. Ya ce wallahi, yana faɗa min, ya ce ba dan kayan ta aiki ba ne malam, da na jibgo ta a jirgi na kawo ma ita ka ganta. Kankana malam, ya ce wallahi maujejiyar kankana sai ka gagara ɗaga ta. Ya taɓa aiko min da wani dabino. Dabinan nan bai wuce sati ya ƙare ba, amma san da ya wata a gurina ina ta janjaninsa. Tun da nake ban taɓa cin dabino mai zaƙin bala'i irin wannan dabinon ba. Fatau yake yadda ka san zuma kake sha, na rantsi da Allah haka ke shan dabino. Yana ban labari da ke yana aiki ta Abuja, ofis ɗinsu yana Abuja, ya ce sanatocin nan da manyan nan da ke sun san shi sun saba. Haka kawai ɗin zai taho daga Algeria su buga marwa, dan Allah wani dabinon nan, dan Allah a min da dabinon nan. Kaji mayu sun cinye kuɗin mu, kuma dabinon Algeria ma sai an kawo. An gane magana da kyau ko? To haka in ka zo kana jin ƙasashen nan yadda suka ci gaba, da yadda suka samu alheri, da yadda shugabannin suka tsaya suka tsara musu rayuwa, wato za ka yi ta takaici da baƙin ciki in kana ganin abin da yake faruwa a ƙasar mu. Ban san matsalar man fetur ba, ban san matsalar ruwan sha ba. Wai ruwan sha a zo ana tunanin wai anguwa kaza ba ruwa. Ga nan Mubarak Manu Garba abokinmu ne, ya yi karatu a Misra nan, ya ce yadda ake wayarin wutan NEPA haka ake wayarin ɗin gas a gidajen kowa. Gas da ka sani, yadda za ka ja wayar wuta ta shiga gidanka haka za ka ja wayar gas. Haka ne? Ga Malam Ahmad ya yi zama a Masar, ya yi karatu a Misra. Da ruwan yadda ka san kai wayarin ɗin pipe ya kai ma ruwa gida, to haka za ka yi wayarin ɗin gas ya shiga gida kai girki da shi. Ba ruwansu da hayaki da hura wuta. Yasa duk matan ku suka zazzobe suka zobare saboda hayaki ya turnike su gaba ɗaya. Wallahi tallahi malam, wallahi malam. Da haka mai ta addu'a jama'a, Allah ya kawo mana canji mafi alheri, ya kawo mana shugabanni masu tausayin mu wanda za su shafa wuyansu jini wajen su inganta wannan ƙasar tamu. Amma muna shan azaba wallahi malam. Ina fata an fahimta. Allah ya shirye da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka tuntuma harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ko Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.